Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu na Duniyar Fasaha. Yau ma kamar kullum a cikin wannan shiri namu mun zakulo muku manya-manyan baƙi kuma jigajigai akan wannan harka tamu ta industry. Ku biyo mu a cikin shirin.
Mai kyau da kyan sura kamar ki ba za kushe ba. Yar gatan mijinta irin ki ba zan samu ba. Na ɗau da kun sanki wanda ba zai yi na sauke ba.
Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Duniyar Fasaha. Kamar yadda masu sauraro da masu kallon mu suke kallon mu, kuma na san sun kagu da su san da wa muke tare a yau, ko in ce da suwa muke tare a yau. Za mu fara da na farko wanda za ta ku ji daga bakinsa, ba sai na ce komai ba.
A sunana Hashim STR, mawaƙi sannan kuma producer a kamfanin Hashim STR Entertainment.
Ok, to sai guest jaruminmu na biyu wanda za mu san mu ji, mai sauraro na san zai so ji waye wannan. Bismillah.
Eh dai, sunana Pius the King, wanda aka sani mawaƙi da kuma waƙa hip hop da kuma afro, shine waƙa aiki sana'ata.
To ma saurare, a taƙaice da yanzu kun san da wanne baki muke da ciki a cikin wannan shiri. Da farko zan fara da Hashim STR wanda mawaƙi ne kuma producer ne. Amma Hashim, menene ya ja hankalinka har ka shiga wannan harka ta waƙa? Kafin mu je, me ya ja hankalinka ka zama producer? Idan ta yaya ka samu kanka a cikin harkar waƙa?
Eh, gaskiya yadda na yi na tsinci kaina a cikin harkar waƙa, so ina da ra'ayin abu. So kuma ina ɗan yawan ji, kuma wanda na fara ji suka ja ra'ayina har na ji ina so in yi wannan harka. Lokacin na yawan sauraron Haruna Uji da kuma Sani Mai Sabulu, ina jin waƙoƙinsu sometime har sai zo ya zama na mawaƙanmu na ɗan fara sauraron su. Lokacin na ɗan Mahmud da na Gudu, Nazifi Asnanic, ina ɗan ji su sosai har na fara kwaikwayon Nazifi dai. Daga nan nima kawai sai na ce to akwai yiwuwar zan iya ba da wani saƙo ni ma ta wannan ɓangaren. So sai na zauna na yi nazari, na ga me ya kamata na yi ne ni ma na fara rubutawa. Sai na rubutawa ɗaya biyu haka haka, abokina ya zo ya same ni, "Kana rubutun waƙa?" Yayin na yi. "To ya ga baka taba zuwa ka rera ba?" Sai na ce mai gashi gashi, ban san ya ake zuwa ya. Sai ce min to akwai abokin shi na da studio a gida, kamata in samu rana mu je a gwada ni. Ce mai ba ni da kuɗi. Ya ce mun duk wannan ba zai gagara ba, in na shirya za mu je. So haka ne dai kamar da wasa, washe gari ba na manta wata ranar Lahadi ne, ya ce mana in ya dawo daga church mu zo mu same shi a gida, Christian ne. So muka je muka same shi a gida, ya nuna mana gashi gashi, ga error da nake da shi, ga kuma ƙoƙarin da nake da shi. Don haka in sun samu ne na je na gyara abin da ya kamata na gyara, eh, to sai mu dawo a zo a yi abin da ya kamata. To da haka haka ne ma kawai dai aka dawo aka dan buga ɗaya, sai muka ga kawai kowa yana haba da abin yana so.
Yanzu a taƙaice, ka kai kimanin shekara nawa kana wannan harka ta waƙa?
Gaskiya zai kai 12.
Ka ce tafiyar mai nisa ce.
Zai kai gaskiya.
Gaskiya ne. To kuma sannan duk da na san